Shekara 2025 ta riga ta yi muna bankwana. Sauran wasu kwanaki ne ɗan kaɗan za mu shiga a cikin shekara 2026 ga wanda Allah ya bashi yawancin rayuwa. Lokaci na gudu da sauri a zamanin nan. Idan baka mai da hankali kana ɗaukan wasu darussa, sai ka gan ya wuce, ka sufa ba ka san me kai da shekarunka ba. Akwai karatu guda biyar wanda na ɗauka a cikin shekara 2025 wanda nake son na yi muna sharing, in ya so mu gani ko zai taimaka muna a wurin takawan mu cikin shekara na 2026 idan Allah ya ba mu yawancin shekaru. Mu saulara. Na farko, duk abin da kake buƙatar ka yi, ka soma a yau, sai ka dinka ɗaukan karatu a lokacin da kake takawa. Babbar matsalar mutanen zamani, indecision. Rashin samun zuciyar da mutum zai yanke hukunci ya ce na soma. Mutane suna iya yin procrastination, suna iya jingine abin da suke buƙatar su yi yau, su jingine shi gobe. Idan goben ya kai ma, sai su jingine shi jibi. Wannan ya sa mutane sun jingine abubuwan da suke buƙatar su soma, kafin su wayi gari shekaru ya ƙwace kuma ba su soma ba. Wannan ya hana mutane ci gaba a rayuwa. Ka san wani abu? Manyan abubuwan rayuwa ba a cika shirya musu ba a duniyan nan. Wannan shi ya sa Allah idan ya soma yin abu, abu na ci gaba ne, sabida baya jiran shirin mutum. Manyan abubuwa ba su taɓa jiran mutum a rayuwa ba. Ta haka idan kana son ka soma wani abu, ka soma shi a yau ɗin nan. Idan kana ji kamar ba ka shirya ba ne, ka soma, in ya so sai ka rinka ɗaukan karatu a lokacin da kake takawa. Amma idan ka bari jiran shirinka ya kai, ina tabbatar maka da cewa ba za ka taɓa ji a zuciyarka kamar ka shirya ba. Ta haka soma a yau, in ya so sai ka ɗau karatu a yayin da kake takawa. Darasi na biyu, duk abin da mutum ya sa ido a kai zai yi girma a huskarsa. Idan mutum ya sa ido a kan rayuwar mutane, rayuwar mutane za su yi girma a huskarsa. Ba zai taɓa ganin kansa ba, sabida zai dinga ganin kansa a matsayin ƙanƙanin mutum, ya dinga ganin girman mutane a rayuwa. Ka san me yasa? Sabida idon shi a kan rayuwar mutane ya sa. Kada ka kuskure wannan zancen. Idan ka sa wa mugunta ido, mugunta zai yi girma a idanuwarka. Idan ka sa kirki ido, kirki zai yi girma a idanuwarka. Idan ka sa wa rayuwar mutane ido, mutane ne za su yi girma a idanuwanka, ka dinga ganin su da kima ba kai ba. Amma idan ka sa wa kirki da ci gaban rayuwarka ido, za ka ci gaba ka yi girma a rayuwarka. Sabida ga abin da na fahimci, duk abin da mutum ya sa wa ido zai yi girma a idanuwarsa. Darasi na uku, iya halinka, iya albarkar rayuwarka. Ka gan idan Allah na son ya yi maka albarka a rayuwa, sai ya inganta halinka. Wani abu manzonmu manzon tsira ya faɗa, ya ce, "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Ubangiji na ya ladabtar da ni kuma sai ya kyautata ladabtar da ni. Ladabi, halayya, takun rayuwa ba a yin ta sai da halayya. Halayya su ne fitillun da ke haska wa mutum hanya a lokacin da yake takawa a rayuwa. Halayya. Ba abin da ka samu a rayuwa shine nasara ba. Abin da ka zamto a rayuwarka shine nasara. Mutane na iya samun dukiya da yawa, amma ba su da lifestyle wanda ke kawo musu kwanciyar hankali. Ba su da halayyan da zai sa su samu masoya a rayuwarsu. Kana cewa ba ka da masoya a rayuwa, mutane na gudunka. Ka waiwayi halayyanka. Halayyanka su ne albarkar rayuwarka. Idan Allah yana son ya inganta maka rayuwa, sai ya baka halaye masu kyau. Ta haka, wannan rayuwar mai hali shi ke cin nasara. Mai zuciya mai kyau, mai zuciya mai ƙarfi, mai jajircewa shi ke kaiwa a ƙarshen lamari ya zamto ya ci nasara a cikin rayuwarsa. Ta haka, idan mutum ya tashi roƙon Allah, ya roki Allah, Allah ya bashi halayya, Allah ya bashi ɗabi'u, sabida ɗabi'un nan su ne sinadaran da za su jawo maka duk albarkar rayuwarka. Idan mutum ya tashi neman arziki, ya nemi arzikin halayya wanda zai bashi kwanciyar hankali a rayuwa, sabida iya halinka, iya albarkar rayuwarka. Darasi na huɗu, babu wanda zai taimake ka sai ka soma taimakon kanka. So tari muna iya yin takaici idan muka soma wahala, muka soma fama, amma sai muka waiwayi dama, muka waiwayi hagu, sai ba mu ganin abokanmu da masoyanmu suna tallafa mana. Wani lokacin mukan iya somawa da abin da bai taka kara ya karya ba. Za mu soma takun rayuwa, kila za mu soma sana'a, kila za mu soma yin wani abin da muke so a rayuwa, muna ganin zai kawo muna fatahi a rayuwarmu. Amma Yawancin mutane a lokacin da muka soma ba sa ganin kimar abin. So tari wannan abin na faruwa. Ba sa ganin girman abin, sabida ba da kai suka yi bacci suka yi mafalki suka hango vision da abin da kake so a rayuwa ba. Yawancin mutane ba su ganin future ɗinka. Ta haka ba lalle ne su ji ciwon abin da zafin abin da ke zuciyarka ba. Ba lalle ne su yi sharing irin dream da kake da shi a rayuwarka ba. Wannan ya sa so tari idan mutum ya soma, yana da wahala ka ga mutanen da ke tallafa masa suna da yawa. Wani lokacin mutanen da kake sa ran kamar idan na soma za su kama min, za ka yi disappointing. Su ne yawanci ba za ka gan su kusa da kai ba, sabida da ka soma ba ka yi very attractive ba. Abin da kake yin nan ba ka ƙware ma a ciki ba, ya bar mutane ba a ganin future a cikin abin da kake yi. Yawancin mutane gani suke yi kamar yarinta kake yi, shirme kake yi, za ka dan yi gudu kaɗan ne za ka make, ba za ka kai ko ina ba. Mutane da yawa zaman jira suke yi, mu gan inda za shi, taku ɗaya biyu zai saya. Mutane na jiran ka gaza ne a ce maka ai dama mun san ba za ka kai labari ba. Kada ka bar wannan abin ya karya maka zuciya, dan uwa. Sabida duk mutumin da ya soma sabo, lamarin shi bai yi attractive ba. Mutane ba lalle ne su hango abin da ka hango ba. Amma kai ka san zafin abinka, kai ka san inda kake son ka kai, kai ka san irin iyawan da Allah ya baka. Ta haka, babu wanda zai taimaka maka idan ka soma, sai ka soma taimakawa kanka. Idan ka soma taimakawa kanka, kana takawa sannu a hankali. Akwai lokacin da mutanen da suke maka dariya za su dawo suna yin proud, suna jin daɗi, suna son a danganta su da kai. Bayan a da can su ne suke maka dariya suna jiran ka faɗi ko ka yi tuntube su ce dama mun san wannan ba zai kai labari ba. A wannan lokaci ne za ka ga kowa na son ya kawo taimakon shi gurinka, sabida ka taimaka wa kanka kuma Allah ya taimaka maka. Ta haka, duk mutumin da ke son ya soma sabo, kada ka yi tsammanin mutane da yawa ne za su zo su taimaka maka. Ka taimaka wa kanka har lokacin da abinka zai kai mutane su taimaka maka. Darasi na biyar, babu abin kyauta a duniya, komai na da farashi. Duk mutumin da ya ce na baka wannan abin kyauta, lalle bai nuna maka farashin abin ba. Amma ga abin da na koyo, abin da ba a bashi farashi ba, so da yawa ya fi abin da ke da farashi tsada. Abin da aka ce maka gashi nan kyauta amma ba a buga maka kuɗi ko farashi ba, in ba ka yi a hankali ba, za ka biya da abin da ya fi komai tsada. Ta haka ga abin da na fahimci, a duniyan nan ba abin da ba farashi a kai. Hatta aljanna akwai farashi a kai. Sabida Ubangiji ya bar mun fahimci cewa za a yi ciniki ne sa'annan a samo aljanna. Ya ce, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Shin ba za mu nuna muku wani ciniki wanda zai kuɓutar da ku daga azaba mai radadi ba? Meye farashin? Tuminuna billahi, za ku yi imani da Allah, babban farashi ne, abu ne mai tsada. Wa tujahiduna, kuma za ku yi jihadi da dukiyanku sa'annan da rayuwarku. Aljanna abu ne mai tsada. Sabida ma an riga an fade mana aka ce inna sil'atallahi aljanna, ala inna sil'atallahi galiya ko, sabida wannan kayan Ubangiji kaya ne mai tsada, aljanna abu ne mai tsada, yana da farashi mai tsada. Wannan shi ya sa za a yi tsawon rayuwa ana neman wannan abin. To, ga abin nazari, idan Allah bai ba mu aljannan nan ba da farashi ba, shin kana jin akwai mutumin da zai maka wani abu ba da farashi ba kuwa? Ya kamata ka fahimci ba lalle ne ya zamto kuɗi ba. Wani lokacin abin da za ka biya domin samun abin da kake nema a rayuwa ya fi kuɗi tsada. Za ka tafka kuskure idan ka yi tunanin cewa kuɗi shi ya fi komai tsada. Mun ga mutanen da suka samu dukiya, amma da suka rasa wani arzikin Allah kankani, musamman lafiya. Dukiyan da suka yi shekaru 20 suna tarawa, sun nemi su ba da duka domin su ceto lafiyarsu. Za ka yi babban kuskure idan ka yi tunanin cewa kuɗi shi ne komai a rayuwa. Akwai wasu abubuwan da kake nema a rayuwarka, ya kamata ka maimaita wa kanka tambaya, shin su nake buƙata kuwa? Sabida babu abin da za ka samu a rayuwar nan wanda ba ya da farashi. Wani lokacin farashin abin da kake nema shi ne rashin kwanciyar hankalinka. Wani lokacin farashin abin da kake nema a rayuwa shi ne rashin samun masoya a rayuwarka. Wani lokacin farashin abin da kake nema a rayuwarka shi ne yin rayuwa a cikin bakin ciki da kaɗaici, da samun mutane sun kewaye ka, mutanen da ba su son ka tsakani da Allah.
Mutane munafukai wanda suna tare da kai ne domin abin da ka samu. Wani lokacin farashin abubuwan da muke nema sun fi abin da muke neman tsada. Zai zamto mummunar tijara, zai zamto mummunar kasuwanci idan mutum ya nemi abin da farashin ya fi wannan abin tsada. Dole ya kamata mutum ya maimaita wa kanshi tambaya, wannan abin da nake neman, shin ya dace da farashin shi kuwa? What is the cost? Sabida abin da na fahimci cewa rayuwar nan komai na tafiya ne da farashi. Babbar abin tambaya, abin da kake neman nan, shin za ka iya biyan farashin kuwa? Idan Allah bai ba mu aljanna ba da farashi ba, duniyan nan ba abin da za mu samu ba tare da farashi ba. Shin za ka iya biyan farashin kuwa? Wannan karatuttuka guda biyar kenan wanda na ɗauka a wannan shekara. Na farko, duk abin da kake son ka soma, ka soma shi a yau ɗin nan, sabida babu lokaci. Idan ka ji ba ka shirya ba ne, soma a yau ɗin nan, in ya so sai ka dinga ɗaukan karatu a lokacin da kake takawa, sabida babu wanda ya soma da cikakken iliminsa. Kowa ya soma ne a lokacin da ya zamto yaro wawa. Sannu a hankali sai ya ɗau karatu ya samu hankali. Na biyu, duk abin da ka sa ido a kai zai yi girma a idanuwarka. Idan ka sa rayuwar mutane a idanuwarka, mutane za su yi girma su yi kima a idanuwarka. Amma idan ka sa ido a kan rayuwarka, za ka ci gaba ka yi girma ka samu kima a rayuwarka. Karatu na uku, iya halinka, iya albarkar rayuwarka. Allah na ɗaukaka ka ne zuwa matsayin halinka a rayuwa. Idan Allah na so ya maka albarka a rayuwa, sai ya gyara halayyanka. Wannan shine matakin da ya dawo manzo. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah ya ladabtar da ni sai ya kyautata ladabtar da ni. Idan Allah na son ya yi maka albarka a rayuwa, sai ya kyautata halayyanka, sai su zamto maka fitilan da za su haska maka rayuwarka. Idan ka tashi roƙon Allah wani abu a rayuwa, ka roƙi Allah, Allah ya baka halayya masu kyau. Na huɗu, babu wanda zai taimaka maka sai ka soma taimaka wa kanka. Kada ka bata wa kanka lokaci. Idan ka soma yin abu sabo, ba lalle ne ka samu mutane sun jeru suna neman su taimaka maka ba. Asali ma mutanen da kake tsammanin za su taimaka maka, su ne ba za ka gansu ba a lokacin da kake buƙatar su. Za su yi maka dariya, za su jira lokacin da za ka gaza, su ce ai dama mun san ba zai kai labari ba. Amma idan ka yi haƙuri ka dinga taimakawa kanka, za ka kai lokacin da kowa na neman a ce dama ya haɗa dangantaka da kai. Mutane za su dinga shimfida maka abin da za su taimaka maka da shi sabida ka taimaka wa kanka. Na biyar, komai na da farashi. Babu abin da baya da farashi. Babu abin free a duniyan nan. Babbar abin tambaya ita ce, abin da kake nema a rayuwa, meye farashinta? Sabida wani lokacin abubuwan da muke nema a rayuwa, farashinsu sun fi waɗannan abubuwan tsada. Babbar abin tambaya, meye farashin abin da kake nema a rayuwarka? Idan ka san wannan, Allah zai iya taimaka maka. Ina addu'a Allah ya sa shekaran da ke zuwa ya fi shekaran da ya wuce alkhairi. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.